السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darasi na 23 daga cikin darussan littafin At-Targhib wa Tarhib daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Muna ko za mu tashi farkon babin At-Tarhibu min ad-da'wa fil ilmi bil Qur'an. Wannan babi zai magana akan tsoratarwa game da cika baki game da ilimi na Alƙur'ani, ko kuma ilimi ma kowane iri ne. Mutum ya dinga da'awan ya sani, mutum ya dinga da'awan shi dai in akan ilimi ne shi bai da shakka, baya jin shakkan kowa, ya dinga wannan alfahari. Wannan abu ne mara kyau. In za ta yi mushkila irin na wancan satin, sai a cire ta gaba ɗaya mu huta. An Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kama Musa khatiban fi bani Isra'il. Wata rana Annabi Musa ya miƙe yana wa'azi wa Banu Isra'il. Fasu'ila ayyun nasi a'lam. Sai aka tambayi Annabi Isa, a Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka tambaye shi, wai ya kai annabin Allah, wai wa yafi kowa ilimi? Yanzu ita wannan tambayar me ya amfaninta? Yanzu muna zaune a nan, sai wani ya ɗaga hannu, sai a ce bismillah, me ya tambayar ka? Sai ya ce dan Allah malam, duk Kaduna wa yafi kowa ilimi? To me ya fa'idan wannan tambayar? Ba ta fa da fa'ida. Ko wani ya zo ya ɗaga hannu ya ce malam, ina da tambaya, sai ya ce to malam, a duk Najeriya wa yafi kowa ilimi? Me ya fa'idan tambayan? Ba ta da wata fa'ida. To haka zo aka tambaya, haka suka tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce me ayyun nasi a'lam, cikin mutane wa yafi kowa ilimi? To kaga irin wannan tambaya, tambaya ce mara kyau, kuma tambaya ce ba a ce ka zama fitina ga ɗan uwanka ba. Wannan tambaya fitina ce ga shi malami mai karantarwa. To sai ko Allah ya jarrabi Annabi Musa da wannan tambaya. Faqala, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ana a'lamu, ya ce ni nafi kowa ilimi. Kuma wannan shine iyakan abin da ya sani. Kuma lalle annabawan Allah da ake kira fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, to ai su ne a Annabi Ibrahima ne da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su biyar su ne ulul azmi minar rusuli. To lokacin da aka yi wannan tambaya, cikin su biyar ɗin nan, Annabi Nuhu ya riga yi wafati, Annabi Ibrahima ya riga yi wafati, Annabi Isa bai zo ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zo ba. A lokacin Annabi Musa ne a wannan lokacin. Suka ce me ya kai annabin Allah, wa yafi kowa ilimi? Sai ya ce ni ne, dan da shi Allah yake magana. Kuma shi yana cikin ulul azmi minar rusul, shi kaɗai ne ma a wannan zamanin. Wato duk da haka fa'ataba Allahu alaihi, dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna me yayi ba daidai ba. Iz domin lam yarudda al-ilma ilaihi, bai mai da ilimi zuwa ga Allah ba. Wato kamata ya sai ya ce Allahu a'lamu. Akramaka Allah, wa ya fo kowa sani? Ka ce ni ma ban sani ba. Ba shikenan ba. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wa Annabi Musa wahayi, anna abdan min ibadi bi majma'il bahraini, cewa akwai wani bawa daga cikin bayina yana nan a inda wa'annan rafuka manya-manya suka yi mahaɗa daga Bahar Maliya.
Huwa a'lamu minka, wannan bawan Allah ya fi ka ilimi. Allahu akbar. Qala, sai ya ce, ya rabbi, ya Allah, kaifa li bihi, ya za a na cimma wannan mutumi wanda ko ya fi ni ilimi, in ji Annabi Musa. Ma'ana zama bai gan shi ba. Duk inda ka ji an ce da akwai wani mai ilimi, to zama bai ganka ba, sai ka je ka sadu da shi, ka karu da ilimin da Allah ya bashi. Fa qila lahu, sai aka ce wa Annabi Musa, ihmil hutan, ka ɗauki kifi, fi miktalin, a kwando, fa idza faqadtahu, duk inda ka nemi kifin nan ka rasa, fa huwa thamma, a nan ne wannan bawan Allah yake. Wannan hadisi yana da tsayi. Fa zakara al-hadith fi ijtima'ihi bil Khadir, ana aka kawo dogon zance yadda aka yi Annabi Musa ya gamu da Annabi Khadir, ila an kale, har dai inda aka ce fantalaka, suka tafi, yamshiyani, suna tafiya da kafa, ala sahilil bahari, a gefen wannan teku na Bahar Maliya. Laisa lahuma safina, ba su da jirgin ruwa, da Annabi Musa da Annabi Khidir suna tafe, ga su a gefen teku. Famarrat bihima safinatun, sai wani jirgin ruwa ya zo zai wuce. Fakallamuhum an yahmiluhuma, sai Annabi Musa da Annabi Khidir suka yi magana da waɗannan masu jirgin ruwa su ɗauke su. Fa'urifal Khadir, su masu jirgin ruwan sai suka gane Annabi Khadir. Fahamaluhuma, sai suka ɗauke su, bi ghairi naulin, ba su biya ko sisi ba. Faja'a usfurun, ana tafi a cikin wannan jirgin ruwa, sai wani tsuntsu ya zo ɗan ƙarami kaman tsadda. Fawaqa ala harfi safina, sai ya zo ya tsaya a gefen wannan jirgin ruwa. Fa naqara naqaratan aw naqaratayn fil bahari, wannan tsuntsun sai ya tsatsagi haka, ya caccaki wannan ruwa sau ɗaya ko sau biyu. Ruwan teku, tsuntsu ya zo ya tsatsaga bakin shi ciki ɗaya biyu. Faqala al-Khadir, sai Annabi Khadir ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah. Idan aka tattara ilimi na gaba ɗaya da iliminka gabaki ɗaya, to ba abin da muka raga daga ilimin Allah, illa ka naqarati hadha al-usfur fi hadha al-bahr, sai dai kaman yadda kaga wannan tsuntsu ya tsatsagi ruwa ɗaya ko biyu a cikin Bahar Maliya, to in mun rage ilimin Allah da wani abu, to bai kai haka ba, ko bai wuce haka ba. To kai ruwa Bahar Maliya, tsuntsu ya zo ya tsatsaga ɗaya biyu, me ya ɗiba? Ba abin da ya ɗiba. To kai ko ruwa ne cikin bokiti aka ce tsuntsu ya zo ya sha, to me zai rage? Za a ma san ya sha. To shine Annabi Khadir ya ce, to wannan shine kwatankwacin ilimin mu a wurin ilimin Allah. Fa zakara al-hadisa bi tulihi, ya ambaci wannan hadisi da tsayin shi. Mahallu shahid, abin da ake so mu gane, an tambayi Annabi Musa wane ne yafi ilimi, ya ce shi ne. Kuma lalle a wannan lokacin babu annabin da ya fi shi, shine ulul azmi minar rusuli a wannan lokacin. Guda biyu sun tafi, guda biyu ba su zo ba, dan haka lalle shine gaba. Amma da ya ce shi ne, sai Allah ya kama shi, sai da ya horar da shi, ya aike shi neman ilimi wurin Annabi Khadir, wanda shi Annabi Khadir baya cikin ulul azmi minar rusul din. Amma aka ce je kai ladabi ka koyi ilimi. Wannan zai nuna maka cewa ɗalibin ilimi kullum yana kasancewa mai tawalu'u, mai nuna bai sani, mai nuna cewa shi ba kowa ba ne. Kuma wannan shine tarbiyyan da malamanmu suka rene mu a ƙasar Hausa. Idan ka ga malami a ƙasar Hausa dai, in ka ga malami ka ce Allah shi gafarta malam, sai ya ce maka mene? Almajiri dai. Eh, almajiri dai. Allah shi gafarta malam, sai ya ce almajiri dai. Aka ce har wata mata ce, ko bai faɗi ba, zan faɗi kabila ko wace kabila, ko ba kyan ambatan kabilu. Wai wata mata ta ɗauki ɗanta ta kai wa wani malami, ta ce dan Allah tana so ya koya mai karatu, ya iya karatu har sai ya zama almajiri.
Saboda ta ga dai cewa lalle fa ko shi malam aka ce mai malam sai ya ce almajiri ne. To da haka tunda dai almajirin shi ma malam ɗin almajiri ne, to tana so ɗanta ya iya karatu har ya kamo almajiri. To kaga haka ake a ƙasar Hausa, in ka ce Allah shi gafarta malam sai ya ce almajiri dai, tawalu'an. Amma yanzu zaka ga mutum ya siyo kyamara ya abin nan, har neman taimako fa ake zuwa. Har neman taimako ake zuwa, da Allah muna neman taimako, Malam Umar Usama ai mana hanya wurin Alhaji wane ya sai mana fitila da kyamara dan mu ma mu dinga haska karatunmu. Iko sai Allah. Iko sai Allah. Iko sai Allah, dan neman fitina. Dan ka nemo wa kanka hisabi mai tsayi a gaban Allah, kana zaune kalau sai ka janyo wa kanka fitina. Ka ji ko mutum yana alfahari, yana malam wane ma sai na karantar da shi. Ka ji mutum yana alfahari, yana littafan da nake karantarwa malam wane ba zai iya karantar da su ba. Ai duk iliminka ba za ka kai Bal'amu ɗan Ba'ura ba. Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Duk iliminka ba za ka kai Bal'amu ɗan Ba'ura ba. In kana jin fasaha ne Allah ya baka iya juya larabci, ba za ka kai Abu Jahal ba. Shi Abul Hakam ma ake ce mai saboda hikima da Allah ya bashi, amma da yake Allah aka ce mai Abu Jahal. Mutum ya kamata ya san cewa ilimin nan da kake gani, wato duk yadda kake tunanin ka iya, to tsakani da Allah baka iya ba. Tsakani da Allah baka iya ba. Idan baka gane ba, idan baka gane ba, ka kalli abin da 'yan duniya suke yi mana. Ka kalli abin da 'yan duniya suke yi in baka gane ba. Ka ɗau motarka ka kai ta gyara. Bakaniken zai ce maka, eh wannan ba aiki na ba ne, aikin riwaya ne. Ba haka ba ne? Kuma bakaniken yayi shekara 20, 25 yana gyaran mota. Kuma la'alla ya san wayan ma da zai jona maka. Amma zai ce a'a, a kira ruwaya. Ruwayan yana zuwa sai ya ce yana da aiki, bari ya turo yaron shi. Sai ya turo wani apprentice ɗin shi. Sai apprentice ɗin sai ya zo ya haɗa ya jajjona. Bakaniken ya iya shi ma. Ya iya. Amma kuma zai ce a kira wanda yake yi. Haka idan ka je asibiti kana fama da laruran kaza, sai ya ce a'a a'a, likitan sai ya ce eh to wannan kana buƙatan ka ga likitan kunne ne. A'a, wannan kana buƙatan ga likita kaza, shi yafi ƙwarewa wurin urology. A'a, wannan kana buƙatan ga kaza, kuma la'alla shi ma fa yana da ido a kai, amma bai yadda da idon shi ba. To ya kamata ɗaliban ilimi su fi siffantuwa da wannan siffan. Idan an zo an yi tambaya, ka ce a je a tambayi wane. Kuma ka ce idan an je an tambayi wanan, ansan da ya baka ka dawo ka sanar da ni. To wallahi za ka zauna lafiya. In an ma tambaya, ka ce ka je ka tambayi wane, malami na ne, ko kuma ya fi ni ilimi, don Allah ansan da ya baka ka zo ka faɗa mu. Tana iya yin daidai da ansar da ka sani, yana iya yin kuskure wurin ba da ansan, ka je ka same shi kai da shi ka gyara mai, ko? Ko sai kai mai terere. Ana terere? Ya dace? Bai dace ba, amma ana yi ko? Ana yi. Aka ce wani malami ya je wani gari, ya sauka a garin, sai ya tarar da cewa mutanen garin suna da wata al'ada in an je binne mutum. Wato in aka je makabarta, in aka yi rasuwa za a je jana'iza, sai a je da ƙwaryan nono, ƙaton ƙwarya fa, sai a je da shi, a je da shi makabarta. Shikenan wannan baƙon malami aka yi rasuwa sai ya bi su makabarta. Da aka je binne mutum sai ya ga an zo da ƙwaryar nono ƙato an aje kusa da kabari, ya ce ikon Allah. A'a. Yadda ya tsaya, Malam Abdullahi ya ce za a sha fura. Shikenan yadda ya tsaya, ya ga an ɗauko mutum an sa shi a kabari. An mai da ƙasan nan an rufe, an yi komai, sai da aka gama sai malamin ya ce a matso da ƙwaryar nono, sai aka matso da ita, sai ya fara ɗiba sai a ba jama'a su sha. Dama ƙwarya ce babba, da ya ga an zuba Manya-manyan ludayi ko ƙoƙo, an zuba ƙoƙo uku. Sai ya ce, to akramakallahu, wannan ma ya isa, a sauran a ba mutane a rarraba kowa ya sha. Mutane duk suka ji daɗi, suka ce ka wannan sabon an zo da ƙoƙo ana ta zubawa. Ya ce akramakallahu, ina aka samu wannan ne? Sai ya ce oho, ya ce ai hadisi ne. Eh ƙwarai, ai hadisi ne. Ya ce ai hadisi ne. Ya ce hadisi eh. Ya ce to, ya ce to, ya ce to shikenan akramakallahu, a ƙare mu da ilimi. Sai ya ce baka karanta hadisin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, Sa'adu ibn Abi Waqqas, da ya ce ilhadu li lahadan wansibu alayya labina nasban. Eh? Ilhadu li lahadan wansibu alayya labina nasaban ko nasban. To shi malamin da ya tashi karantawa sai ya ce ilhaduli lahadan, in an tashi binne ni a hadisin, sai ya fassara hadisin, in an zo binne ni a yi min lahadu. Wansibu alayya, sai ya karanta wansabbu alayya allabina, sai ya ce allabana, sai ya ce wansabbu alayya labana nasaban, ya ce bayan kun binne ni ku kwarara mun nono matuƙar kwararawa. Shi malamin haka ya fassara wa 'yan ƙauyen hadisin. Da haka duk sanda aka binne mutum sai an ɗauko ƙwaryar nono an zo an dinga an tayami akan kabari. Shine sai wannan sabon malami da ya zo gari sai ya ce akramakallahu, ai ba haka wasalin yake ba, ai hadisin ilhaduli lahadan ne, ba wansabbu ba ne, a'a wansibu alayya labina ne ba allabana ba. In sabbu ku zuba, in sibu kuma ku kafa, allabina tubali, allabana nono. An gane? Ya ce cewa ya yi ku yi min lahadu, in kun sa ni a cikin kabarin a kawo tubali a jera, saboda shi lahadu ana tura mutum bangon gabas ne, sai a tokare shi da tubali. Mu nan ba ma yi a nan, sai a tokare shi da tubali. Shine wansibu alayya labina nasaban, a kakkafa mun tubali. Yace shine ma'anan hadisin, ai ba nono ba, allabana ba nono ba ne, allabina ne tubali. Sai malamin ya ce Allahu akbar, mun daɗe muna aiki da wannan hadisin, ashe ba haka yake ba. Yace to akramakallahu, me yasa baka gyara mun ba a gaban jama'a tun a makabarta? Yace a'a, ai ba haka ake ba. Yanzu ni bako ne, yanzu na zo garin nan, sai na ga malamin garin yayi kuskure, sai ne mai gyara a cikin jama'a. Kaga za su ce malamin su ba malami ba ne, ni kuma bako gobe zan bar garin ko, kaga na zo na ɓata musu gari, na nuna musu ba su da malami, ni kuma na gudu na tafi. Mutum ya zama shedan ko bai zama shedan ba? Amma kuma da suran gyara ko, wai ya zo gyara ne, amma gyara ya ko ɓarna? Ya zo ya nuna musu malamin su jahili ne, sun yadda malamin su bai iya ba, ya saba jakar shi, gobe ya gudu. Yanzu waye malami a garin? Yanzu gobe in malamin su yayi musu magana, za su karɓa hannu bibbiyu ko za su ɗaya shakka? Za su yi shakka. Ya taimake su ko ya cuce su? Haka ake yi. Da haka ya ce akarmakallahu, ni baƙo ne, ni zan wuce ne. In na nuna musu malamin su bai iya ba kuma gobe na tafi, na bar su ba su da malami kenan. Yace da kai ne malamin su, yanzu maganar nonon nan sai ka ce a daina kawo nono ma gaba ɗaya. Kaga ba za su fahimci ni na hana ba, dan ni da na zo cewa ne ma a shasha, cewa ne maimakon a zuba ƙwaryar gaba ɗaya tafi ƙasa, in aka zuba rabin ƙwaryan rabin a shanye, da dai wani baƙin da baƙin kirin. Yanzu da a zubar da nonon gaba ɗaya da a sha rabin ƙwarya fa, ba gara an sha rabin ƙwarya ba. To yanzu kaga ba su gane ni na gyara ba, dan ni cewa ne ma a shashanya sauran, kaga ban hana ba. Kai yanzu kai ka koma ka ce musu jama'a, maganan kawo ƙwaryan nono in za a binne mutum a daina. Da haka za su ce wa ya hana su? Malamin su. Za su ce eh kai malamin mu mutumin kirki ne, ko da yana yin abu idan ya gane gyara a kai zai zo ya gyara, bai da girman kai. Kaga za su ƙara son malamin su. To amma sai ka zo ka kafa lasifika, to jama'a mu mun gane Malam wane jahili ne. To sanni malami. To ka gani, bai kamata ɗalibai su siffantu da irin waɗannan mugayen da munanan siffofi ba. Ba ka da riban ko sisi dan ka zubar da mutuncin wani. Wallahi baka ƙaru da komai ba fa. Ba abin da ka samu dan ka ce wane jahili ne, wane bai iya ba, kai ka iya. Wallahi ba abin da ka samu ba. Ba abin da ka samu. Kawai ka dai yi surutu ne, la'alla ma ka samu zunubi. La'alla ma ka samu zunubi. Na'am. Yace wa fi riwayatin bainama Musa yamshi fi mala'in min bani Isra'ila idh ja'ahu rajulun. To a wata riwayan Annabi Musa yana tafiya cikin banu Isra'ila, sai wani mutum ya zo. Sai wani mutum ya zo, faqala lahu, ya ce me, hal ta'lamu ahadan a'lamu minka? Yace ko ka san wanda ya fi ka ilimi? Qala Musa, Annabi Musa ya ce la, ban sani ba. Kun ga kamata ya ce Allahu a'lamu ko? Sai ya ce la. Fa auha Allahu ila Musa, Allah ya wa Annabi Musa wahayi, bal abdun al-Khadr. Yace akwai bawan mu annabi Khadr. Fa sa'ala Musa sabila ilaihi, Annabi Musa ya ce to a nuna mai hanya zuwa gare shi, shine ya je ya nemo ilimi. An gane wannan hadisi? To da wannan hadisi kun ga ai yayi daidai da babin mu ko? Dan babin ya ce za a karantar da mu akan mutum ya daina da'awan ilimi, mutum ya daina da'awan ya iya, mutum ya daina da'awan ya san Qur'ani, mutum ya daina wannan da'awa, mutum ya dinga mai da ilimi zuwa ga Allah. To ina gani wannan hadisi da kissan Annabi Musa da labarin malam mai zuba nono a makabarta, ai ya isa an fahimci karatun ko? To sauran hadisan kuma duk za su zamo nafila ne a gare mu. Yace wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadhharu al-islamu hatta takhtalifa at-tujjaru fil bahr. Yace musulunci zai bayyana. Allahu akbar. Wato lokacin fada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan magana, musulunci gaba ɗaya bai wuce Makka da Madina ba. Amma Annabi ya ce nan gaba musulunci zai bayyana hatta taktalifa tujjaru fil bahari, har sai 'yan kasuwa musulmai wato sun dinga kiliya da juna akan teku. Wannan jirgin ruwan ya wuce da mutane musulmai, wannan jirgin ruwan ya wuce, ana kiliya da juna saboda musulmai sun kai ko ina. Yace wa hatta taqudal khailu fi sabilillah, har sai dawakai sun keta duniya dan ɗaukaka kalmar Allah. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, abubuwa na reverse. Thumma yazharu qaumun yaqra'una alquran. To sai a zo zamanin mutanen da suke haddace alqur'ani. Yaquluna, sai su dinga cewa man aqra'u minna, wa ya fi mu iya karatun qur'ani, wa ya isa, wa ya fi mu hadda. Ko ɗazun nan a social media ina kallon wani matashi yayi bidiyo yana cewa a fito da manyan malaman nan a zo a buga musaffa a gani da shi da manyan malaman nan wa ya fi, waye haddar shi tafi zama. Allah sarki, miskini kenan. Eh, miskini. To dama Annabi ne ya faɗa, ya gashi a hadisi, man aqra'u minna, wa ya fi mu iya hadda, wa ya fi mu iya karatun Qur'ani. To kaga daga ka gan shi sai ka ce sadaqallahu alazim. Dama Annabi ya ba mu labarin tsagera irin ku za su bayyana, marasa kunya irin ku za su bayyana. Wai ya kafa lasifika, ƙarshen ta malamin da yake ci, malaman da yake cewa su fito su buga musaffa tare, la'alla cikin malaman ma akwai wanda ya zo ɗaurin auren uwar shi, la'alla cikin su ma akwai wanda ya zo ɗaurin auren kakar shi ma, ba wai uwar shi ba, kakar shi ma su suka ɗaura mata aure, ta haifi uwar shi aka haife shi. La'alla wa'annan malaman sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu so kaza kafin shi a haife shi ko kafin a haifi uban shi. La'alla sun rubuta Ƙur'ani da hannu sau kaza, kwafi na Alƙur'ani sun yi shi da ka. To ɗan adam ajizi ne, wata rana kana iya janyo ayan ta kubce maka, wata rana kana iya karanta ta ba daidai ba, Wata rana ma kana iya neman wata aya ka neme ta ka rasa. Duka wannan yana aukuwa, wannan ajizanci ne. To annabi da ya ba mu labari cewa musulunci zai yaɗu har za a zo zamanin da mutane za su zo suna alfahari, suna bugun ƙirji, suna waye kai mu iya Qur'ani. Man a'lamu minna, wane ne yafi mu ilimi? Man afqahu minna, kaji yana cewa ba ni wannan mas'ala bana shakkan kowa akanta, dan masani. Thumma qala li ashabihi, sannan annabi ya ce wa sahabbai, hal fi ula'ika min khair? Shin wayannan mutanen da za su dinga alfahari suna tutiya da ilimi, akwai alkhairi a cikin su? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce ula'ika minkum min hadhihi al-umma, wayannan cikin ku za a yi su a wannan al'umma tawa. Ula'ika hum waqudun nari, wayannan da su Allah zai kunna wutan jahannama. Gayi sun yi haddan Qur'anin, amma sun zo suna cewa kai Allah sarki, ai malam wani ai bai ma fahimci ma mas'alan ba ne ba ma kwata kwata, malam wani ai jahili ne, malam wani ai bai iya larabci ba, malam wani ai yana dukan Sibawaihi, malam wani ai kaza, malam wani ai kaza. Suna aibanta manyan malamai waɗanda suka yi wa addinin Allah hidima, suka ba da rayuwarsu, suka ba da dukiyar, suka ba da komai nasu. Rawahu at-Tabarani fil Awsat wal Bazzar bi isnadin la ba'sa bihi, wa rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wat Tabarani aidan min hadith al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Nan ne ko? Wa an Umm al-Fadl Ummi Abdullah ibn Abbas, an karbo daga Umm al-Fadl wacce ita ce mahaifiyar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abdullah ibn Abbas, masanin fassaran Alqur'ani. An Rasulillahi, ta ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu qama laylatan bi Makkata min al-layli. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya miƙe a Makka, ya miƙe da daddare ya shela, ya shelanta wa mutane kowa ya ji. Faƙala, ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar da saƙo. Salasa marratin, har sau uku annabi yana faɗan Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu. Faƙala Umar, sai Umar radiyallahu anhu ya miƙe, wa kana awwahan, mutum ne mai ɗaga sauti da kuka. Faƙala, ya ce Allahumma na'am, Allah lalle annabinka ya yi da saƙo. Wa harratta, ya annabi lalle ka kwaɗaitar da mutane. Wa jahatta, kuma kayi jihadi. Wa nasahata, kuma kayi nasiha. Faƙala, sai annabi ya ce, to ku saurara ku ji, ya ce la yazharanna al-imanu, imani sai ya ɗaukaka akan kafirci, hatta yuruddal kufuru ila mawatinihi, har sai an tunkuɗa kafirci ya koma ya dunkule a wuri guda. Wala takadunna al-bihara bil Islami, annabi ya ce sai kun kutsa tekuna da musulunci, duk inda jirgin ruwa ke bi sai musulmai sun shiga sun kai addini. Wala ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, amma bayan musuluncin nan ya kai inda ya kai, to za a shiga reverse, za a zo wani zamani ya ta'allamuna fihi alquran, mutane na koyan karatun alqur'ani, ya ta'allamunahu wa yaqra'unahu, su koya su haddace, thumma yaquluna, sannan su dinga alfahari suna cewa qad qara'ana wa alimna, ai mu mun karanci qur'ani, mun san qur'ani, faman zal ladhi huwa khairun minna, wa yafi mu? Ai ba wanda yafi mu. Fa hal fi ulaika min khairin, wa'annan mutane suna da alkhairi? Qalu, suka ce la ya rasulullahi, wa'annan mutane ba alkhairi cikin su. Wa man ulaika, su wane ne? Fa qala, annabi ya ce ulaika minkum, a cikin ku suke, wa ulaika hum waqudun nari. Malamai da makaranta da zaka ji suna alfahari suna cewa na fi malam wane, in malam wane ya isa ni zan karantar da malam wane shekara 60 ina karantar da shi, ilimi na bai kare ba. Annabi ya ce to wa'annan su ne makamashin wuta. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa isnaduhu hasanun insha Allah ta'ala. Wa an Mujahid عن ابن عمر رضي الله عنهما لا أعلمه إلا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال إني عالم فهو جاهل. Wannan hikima ce, ba hadisi ba ne. Rawahu at-Tabarani. Ma'ana man qala ana falaysa huwa ko? Na'am, wannan hikima ne, ba hadisi ba ne. رواه الطبراني عن ليث وعن ابن أبي سليم عنه، وقال: لا يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا بهذا الإسناد. قال الحافظ: وستأتي أحاديث تنتظم في سلك هذا الباب في الباب بعده إن شاء الله تعالى. Yace at-tarhibu min al-mira'i, wannan babin zai tsawatar da mu ne game da jayayya, musu, wal jidal, musu kenan da jayayya. Wa huwa al-mukhasama, shine khusuma, wal muhajaja, da kawo hujjanka na kawo tawa, a kwama a nuna ƙwarewa, wa talabul qahari, mutun ya dinga musu dan ya kada ɗayan, wal galaba, da rinjaye, wa targhib fi tarkihi, da barin wannan jayayya, lil muhiqqi wal mubtili, ko kana kan gaskiya ko kana kan ƙarya, ka daina musu. In aka ce a zo a yi musu, ka ce ba za ka yi ba, ba shikenan ba. Wa an Abi Umama radiyallahu ta'ala anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man taraka al-mira'a, duk wanda ya bar musu, wa huwa mubtilun, alhali bai da gaskiya, an zo za a yi musu da shi sai ya gane shi ne bai da gaskiya, sai ya ce jama'a na bar magana. Dan Allah ba ya rufa wa kanshi asiri ba? Ba ya huta ba? An zo za a yi musu sai ka gane kai ne kai kuskure, ka ce jama'a wannan musun a bar shi, a bar magana. To buniya lahu baitun fi rabadil janna, za a gina mai gida a gefen aljanna. Ka gani kanshi ya rufa wa asiri, to kuma Allah ya saka mai da gida a aljanna. Wa man tarakahu wa huwa muhiqqun, amma wanda aka zo ana musu da shi, shi fa yake da gaskiya, yaga za a ci musu, ya ce to da Allah wannan maganan na batta, duk da yake shi ke da gaskiya. Wa huwa muhiqqun, shi yake da gaskiya, buniya lahu fi wasatiha, za a gina mai gida a tsakiyar aljanna. Wa man hassana khuluquhu, wanda ya kyautata ɗabi'un shi, buniya lahu fi a'laha, za a gina mai gida a saman aljanna. Wannan kuma husnul khuluqi kenan, mutum mai kyawawan ɗabi'u, makwabtan shi ba sa kokawa da shi, ya san yadda zai lallashi matar shi, ya san yadda zai lallashi ƴaƴan shi, ya san yadda zai zauna da mutane lafiya, ai ta dai cizawa ana hurawa. Mai kyakkyawan ɗabi'a yana cikin waɗanda Allah zai sanya a saman aljanna. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal lafzu lahu wa Ibn Majah wal Baihaqi, wa qala at-Tirmidhi hadithun hasan, wa rawahu at-Tabarani fil Awsat min hadith Ibn Umar wa lafzuhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ana za'imun, ni na lamince, bi baitin fi rabadil janna, da gida a gefen aljanna, liman taraka al-mira'a wa huwa muhiqqun, ga wanda ya bar musu kuma yana da gaskiya. Wa bi baitin fi wasatil janna, na lamunce da aljanna, da gida a tsakiyar aljanna, liman tarakal kadhiba wa huwa mazihun, ga wanda ya bar ƙarya a cikin wasan shi. Wa bi baitin fi aljanna, na lamunce da gida a saman aljanna, liman hasunat sariratuhu, ga wanda zuciyar shi ta zamo kyakkyawar zuciya sarai sarai. Ma'ana qawlu rabadul janna huwa bi fathi ar-ra'i wal ba al muwahhada wa bi dad al mu'jama wa huwa ma hawlaha, gefan aljanna. To wannan babin, ko na ce wannan hadisi da aka kawo ya wadatar, dan yawancin hadisan da ya kawo a cikin babin da'ifai ne. Amma dai abin da wannan babin ya karantar da mu dama shi ake so a sani, cewa ka bar musu ko kana da gaskiya, ko kai ke da gaskiya, idan aka ja ka ce na saki, ba shikenan ba, an huta. An ja to na saki. Wannan da akwai babban sakamako. Shi yasa zaka iya zama a wuri ɗaya kaga an gina ma gidaje a aljanna. Ka je kasuwa kuna zaune a shago da abokanan sana'a, ko kana ɗinki, ko kana kwaɗo da linzami, ko kana kaftani, Allah ya jarrabe ka da wani abokin zama mai musu, malam albishirinka, ka zama ɗan aljanna. Ka san irin wannan sai ka ce kaiwa na bai da daɗin zama.
Shi duk abin da ka kalla ka ce fari ne, sai ya ce da dai ka kalla sosai da za ka gane ba fari ba ne, milk color ne. Idan ka kalli wani abin ka ce milk color ne, zai ce a'a, ba milk color ba ne, wannan fari ne. Idan ka ce brown ne, sai ya ce a'a, wannan dark brown kenan. Da akwai mutanen da wallahi na ga irinsu da dama, su duk abin da ka ce sai sun gyara. To idan Allah ya jarrabe ka da irin wannan ko, Allah ya ma gyaɗar dogo, ka samu aljanna a kyauta. Daga ba fushi zaka yi ba, kana cewa wannan fari ne, ya ce a'a, milk color ne, ka ce to na bar maka gida aljanna malam. Kana cewa wannan abun brown ne, ya ce a'a, ba haka ba ne, dark brown ne, ka ce to na ji na sake, gida aljanna malam. Allah malam, ka dinga gina gidaje kenan. Shi dai ba dai ya raina mutane ba, kai kuma kawai ka samu daga ma ka ga yaya ne ka je ka zauna kusa da shi. Kawai ka ɗan kawo wata magana kawai ya musu, ka ce na bar maka gida a aljanna. Wallahi malam, in ka samu irin wayannan abokanan ko, kar ka bata da su. Da ka ɗan yi sanyi sanyi, kana so a ɗan gina maka wa'ansu estate a aljanna, ka ɗan bashi minti 5, minti 10, sai ya gina ma gida 10. Da akwai irin su haka suke. To kawai wannan kar ka yadda ka ci musu da su, suna ja ka ce kala sadakata, gida a aljanna. Kawai kai ka more abinka. Wannan hadisin ya wadatar cewa a daina musu, a daina musu, a daina ja in ja, ba ɗabi'a bace ta mutanen ƙwarai. To sauran hadisan suna da magana a kansu. Wannan hadisin na farko maudu'i ne wanda za mu biya yanzu. Ya ce warwiya, to ka san malam ya ce warwiya yana nufin da'ifi ko? An Abi Darda'i wa Abi Umama wa Wasila bin al-Asqa wa Anas bin Malik radiyallahu anhum qalu kharaja alaina Rasulullah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yauman wa nahnu natamara, mina jayayya fi shay'in min amri addini, a wani al'amari cikin al'amuran addini, fa ghadiba ghadaban shadidan, ya fishi fishi mai tsanani, lam yaghdab mislahu, ba mu taba ganin irin wannan fishi ba. Thumma taharana, sannan ya daka mana tsawa, fa qala, ya ce mahalan, ku dakata, ku bi a hankali, ya ummata Muhammadin, ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, innama halaka man kana qablakum bi hadha. Wannan musun shine ya halakar da al'ummomin da suka gabace ku. Zarul mira'a, ku bar jayayya, liqillati khairihi, saboda ƙarancin alkhairin da ke ciki. Zarul mira'a, ku bar jayayya, fa innal mu'mina la yumari, mu'mini baya jayayya. Zarul mira'a, ku bar jayayya, fa innal mumariya qad tammat khasaratuhu, mai jayayya hasarar shi ta cika. Zarul mira'a, ku bar jayayya, fa kafa isman, ya ishe ka zunubi, Allah tazala mumariyan, ya zamana kai ba za ka gushe ba kullun cikin musu. Zarul mira'a, ku bar musu, fa innal mumariya la ashfa'u lahu yawmal qiyama, ba ni wa mai musu ceto ranan kiyama. Zarul mira'a, ku bar musu, fa kafa isman Allah tazala mumariyan, zunubi ya ishe ka ya zamana baka gushe ba kana mai musu. Zarul mira'a, na yi tsallake? Na'am, zarul mira'a ko? Fa ana za'imun bi salasati abiyatin fil jannati ko? Ni na lamince da ɗakuna guda uku a cikin aljanna, fi ribadiha, a gefen aljanna, wa wasatiha, da tsakiyar aljanna, wa alaha, da saman aljanna, liman tarakal mira'a, ga wanda ya bar musu, wa huwa sadiqun, ko shi ke da gaskiya. Zarul mira'a, ku bar musu, fa inna awwala ma nahani anhu rabbi, nan ne? Domin lalle abu na farko da abin da Allah ya hana ni ba da ibadatul ausani, bayan bautan gumaka, shine almira, na bar musu. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ana za'imun bi baitin fi rabadil janna. Annabi ya ce na lamunce da ɗaki a gefen aljanna, wa bi baitin fi wasatil janna, na lamunce maka ɗaki a tsakiyar aljanna, wa bi baitin fi aljanna, na lamunce maka ɗaki a saman aljanna, ƙololuwan aljanna. Wa aka lamuncewa? Liman tarakal mira'a, ga wanda ya bar musu, wa in kana muhiqqan, koda shi ke da gaskiya, koda shi ke da gaskiya.
Ka ce yau 12 ga wata, wani ce a'a, yau ba 12 ba ne, yau 14 ne. Ka ce to shikenan, na bar musu, a je dai a duba. Shikenan fa an baka gida a aljanna cikin sauƙi. Ka ce musu dai ba za ka yi ba, amma a je a duba. Ba dai ka bar musun ba, shikenan ka tsira. Wa tarakal kadhiba, ga wanda ya bar ƙarya, wa in kana mazihan, ko da ba'a baya ƙarya, wa hassana khuluquhu, da kuma wanda ya kyautata ɗabi'un shi. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani fi ma'ajimihi thalatha wa fi Suwaid ibn Ibrahim Abu Hatim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: kunna julusan inda babi Rasulillah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wata rana muna zaune a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tazakaru, muna muzakara, yanzi'u hadha bi ayatin wa yanzi'u hadha bi aya. Wannan sai ya janyo aya ya ce ai kaza ne, sai wannan ya janyo aya ya ce to ai a wuri kaza Allah ya ce kaza, sai wannan ya janyo aya ya ce to ai wuri kaza Allah ya ce kaza. Fa kharaja alaina Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito mana ran shi a ɓace, ka annama yufqa'u fi wajihi habbur rumman, fuskan shi tayi ja kaman an fasa ƙwayar rumman a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rumman ƙwayoyi ne a ciki, ƙwallo ne haka, kayan marmari ne, ƙwallo ne haka a ciki da akwai ƙwayoyi kaman girman masara ƙwayoyin suke, kuma suna da ruwa sosai, ruwan ja ne, idan ka fasa zaka gani yana da ja. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito kaman an fasa rumman a fuskan shi, fuskan shi tayi ja saboda ɓacin rai. Faqala, ya ce ya haula, ya ku wa'annan, bi hadha bu'istum am bi hadha umirtum? Wannan musun da kuke yi, shi Allah ya aiko ku ko shi Allah ya umurce ku ku dinga musu? Wannan ya ja aya, wannan ya sa wannan ayan te karo da wannan ayan, wannan ya ce to ai wannan ayan ta ci karo da wannan ayan. Wa ya sa ku? La tarji'u ba'di kuffaran, karfa ku zamo kafirai bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashi ya dinga saran wuyan sashi. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa fi Suwaid aidan. Wa an Abi Umamah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ma dalla qaumun ba'da hudan. Wa'insu mutane ba su taɓa ɓacewa ba bayan Allah ya shirye su. Allah ya ɗora mutum akan shiriya, amma daga baya ya zame ya bi son rai, illa utul jadal, sai Allah ya jarrabe su da musu. In dai mutane suka bar sunna suka riƙe bid'a, to sun shiga jidali kenan. Summa qara'a: ma darabuhu laka illa jadala. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Abi Dunya fi kitab as-Samt wa ghayrihi, wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Wa Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna abghadar rijali ila Allah, cikin mutane mutumin da Allah ya fi fishi da shi shine al'aladdul khasim, mutum mai tsananin kusuma da tsananin musu. Allah yana fishi da wannan mutumi matuƙa gaya. Da haka babu wani ja'in ja. Idan aka ja kai bayani, aka sake ja, to sai ka saki. Ka dai yi bayani dan a gane, dan kare zamana ba a fahimce ka ba ne. Kar kuma ka ɗauki karatun daga an yi magana an ce ba haka ba kuma ba bayani. A'a, ba karatun ba ana nufin ba a bayani ba ne. A'a, idan kai magana aka ce ba haka ba, ka ce to ai kaza shi yi kaza, aka ce duk da hakan ba haka ba, sai ka ce to ka saki. Kaga na farko ka faɗa, na biyu kuma ka bayyana in ba a gane ba, to in ba a yadda ba sai ka saki. Tunda ka faɗa, ka yi bayani, to sai kuma ka saki, shikenan an huta. Yace qauluhu al-aladdu bi tashdid ad-dal al-muhmala huwa ash-shadid al-khusuma. Al-khasimu bi kasr as-sad al-muhmala huwa alladhi yahujju man yukhasimuhu, mai kafa hujja. وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كفى بك إثما ألا تزال مخاصما. Zunubi ya ishe ka ya zama na kai rayuwarka kusuma kaɗai ka iya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun gharib. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: al-mira'u fil Qur'ani kufrun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jayayya a cikin Alqur'ani kafircewa ni'imar Allah ne. Allah ya baka ni'ima ta Alqur'ani, ka mai da shi abin musu.
Rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibban fi sahihi, rawahu At-Tabarani wa ghayruhu min hadith Zaid ibn Thabit. Hadisin ƙarshe a wannan babi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wa sallam anna Isa alaihi salam, annabi Isa alaihi salam kala ya ce, innama al'umuru thalatha. To al'amurra dai ɗayan uku ne. Wannan hikima ce, ba hadisi ba ne a wanda yake ingantacce, hikima ce ta malamai, kuma in mun karanta za mu amfana, amma ba hadisi ba ne, bai inganta matsayin shi hadisi ba, hikima ce ta malamai. Cewa al'amurra duk yadda ka ga magana to fa iri uku ne. Na farko dai, amrun tabayyana laka rushdahu fattabi'uhu. Al'amarin da ka fahimci wannan al'amarin daidai ne, to sai ka bi shi. Na biyu, wa amrun tabayyana laka ghayyuhu fajtanibuhu. Al'amarin da rashin daidan shi ya bayyana a gare ka, to sai ka nisance shi. Na uku, wa amrun ikhtulifa fihi faruddahu ila alimihi. Al'amarin da aka yi saɓani akai daidai ne ko ba daidai ba ne, to wannan ka bar shi wurin malamai, kai ka fita harkar shi. Ba ai kaga wannan hadisi ne annabi ya ce innal halala bayyinun ko wa innal harama bayyinun ko wa bainahuma umurun mushtabihatun ko. To faman ittaqa shubuhati faqad istabara'a lidinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubha faqad waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Na'am, da haka akwai hadisi ingantacce da ya tabbatar da wannan bayani. Za mu tsaya a nan insha Allah. Waye da biro nan kusa ya bani na ya rubuta alama? Na'am, 24 kenan za mu tashi ko? Na'am, jazakallahu khairan. Na'am. Na'am. Na'am, shi ma wannan alfahari ne. Eh, shi wannan ya shiga cikin alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Eh, shi babin karatunmu yana yin magana ne akan ilimi, amma tambayar ka ita ma za ta shigo cikin wa'insu babuka da wa'insu ayoyi kaman alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Menene alhakumut takathur? Malam Abubakar Gumi ya ce alfahari da yawan dukiya da dangi ya shagaltar da ku daga ibada mai amfaninku. Haka malam ya fassara ayar. Na'am, Allah ya ji kan malam. To lokaci yayi ba mu yi tambaya ba, ina ta gudu dan mu samu tambaya ɗaya ko yadda dai muka saba. To bari a yi tambayan, in ba a samu amsa ba sai mu yi sallah sati mai zuwa a bani ansa. Ko kuwa? Insha Allahu. To tambaya. Yanzu lokaci ne na damuna, ana haɗa sallah ko? Ka gani idan an yi ruwa ana haɗa sallah. Mai Izziya ya yi bayani cewa ana haɗa sallah lil matsari saboda ruwa ko? Ya ce wannan ruwan waqi'un aw mutawaqqi'un, ruwan da ya auku ana yi ko kuma da ruwan da ana sa ran zai zubo, to sai a haɗa sallah. To madalla. To tambaya ta a nan shine, kai ne ka zo masallaci da magariba, sai ka tarar liman zai haɗa sallah, kuma ikon Allah da ka zo masallacin sai ka tarar har an idar da magariba, liman ya miƙe ya kabbara ya fara isha'i. An gane? To tambaya a nan wurin, yaya za ka yi? Zan janyo hankalinku kan abubuwa guda biyu kafin ku bani amsa. Abu na farko, haramun ne idan limami ratibi yana nan inda liman yake yana ba da sallah, wasu kuma su kafa wani jam'i a cikin masallacin. Wannan haramun ne qat'an. Annabi ya hana. In dai liman na ba da sallah, haramun ne wasu gungun mutane su koma can gefe, wasu ba su samu magariba ba, wai suna tasu magariban suna jam'i, alhali liman na jam'i. Wannan haramun ne qat'an. A fahimci wannan. Ko ba mene ba? Ko ba mene ba? Ko ba mene ba kace? Kai gwarin ina ne?
Bazan fare ne? Ba ruwa na wallahi, wallahi ba ruwa na, ba ruwa na. Malam Abdullahi ne ya faɗa, ba ruwa na. An gane wannan tambihi na farko kafin a bani amsa. Kasancewa haramun ne liman yana jam'i matsayin shi na ratibi, wasu zo su kafa wani jam'i suna yi, wannan haramun ne. In ba liman ratibi ba ne, taron masabukai ne, ana taro a Arewa House, jama'a suna ta shigowa, ana sallah ana fita, wasu na jam'i, wasu ma sun ja gefe suna yi, wayannan ba ratibai ba ne, ba mai koran wani cikin su. Amma liman ratibi baya sallah ana yi, wannan haramun ne. To kaga dai ba maganan wani ya ce min za su ja gefe su haɗa su nasu jam'in magariban su zo su hau su zo su samu liman ko kar ma a gwada bani wannan ansan dan bate ba, na ba ku satan ansa. Na ba ku tambihi ɗaya kenan, ba a yin jam'i liman yana yi. To tambihi na biyu shi ma bar ne tambihi a kai, ba a yin ɗani, ba a haɗa sallah biyu a sallah ɗaya, ba a haɗa sallah biyu a sallah ɗaya. Shi ma wannan abin na ga ya shigo mana ƙasar nan tamu, wanda wannan ba sunna ba ne, wannan ba aikin salaf ba ne, ba aikin magabata ba ne. Ba a sallah biyu a cikin sallah ɗaya. Me ya sallah biyu a sallah ɗaya? Wata shekara mun shiga masallaci, an yi sallar magariba, ana isha'i, kawai sai na ga wani bawan Allah shi ma ya shiga isha'in, duk mun shiga tare isha'i. Da aka shiga isha'in, liman da ya kai raka'a uku a sallar isha ba zai miƙe ba ne? Wannan bawan Allah sai ya zauna. Da ya zauna sai ya maza ya tahiya, cap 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 cap, sai ya sallame. Wai ma'ana shi ya magariba a cikin isha'in, ya ɗebi magariba, yanzu ba saura raka'a ɗaya ba, sai ya tashi kuma sai ya cafko ɗaya raka'an, sai ya bi liman, 2 in 1. An gane? A cikin isha'in ya ɗebi magariba a cikin shi, ya pocketing ɗinta, ya kuma zo ya ɗebo isha ita ma zai sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin haka ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, tabi'ai ba su taɓa yi ba, tabi'i tabi'ina ba su taɓa yi ba. Idan ba ka da ɗayan ukun nan, zamanin sahabbai ba a yi ba, zamanin tabi'ai ba a yi ba, zamanin tabi'i tabi'ina ba a yi ba, salaf sun ƙare. Duk abin da ka kawo mana bid'a ne, ba ma so. In kuma da akwai wanda ya ga inda salaf sun yi, to ya kawo, dan mu dai mun san inda karatun yake. Ita wannan fatawar mu mun karanta inda take a cikin littafi, mun ga inda aka rubuta fatawan a ƙarni na 7 bayan hijira. Wai ina faɗa ne dan kada wani ce, to malam ai na gani a littafi. Tun yaushe mu muka gani? Mun gani tun tale-tale, wala fakar da kakka ban labari. Eh, na gani ko mun gani tuntuni tuntuni, tun kafin mu dawo mu fara karantarwa, tun muna can muna karatu gaban malamanmu aka ba mu karatun. Mun san inda yake a rubuce, amma mun san wa ya faɗa, kuma mun san daga wani ƙarni aka fara ba da wannan fatawan. Da haka na hana ku abubuwa biyu ko? Karka ce min za ku yi jam'in magariba a baya, karka ce min za ka shiga isha'i ka ɗebi magariban ka kai pocketing ɗinta, sauran ɗayan ka zo ka sa isha'i. Kar a ban wannan fatawan guda biyu. Yanzu saura fatawa ce za a bani kai tsaye da lokaci ko mi sallah. Ina timekeeper ɗin?
Ni ne.
Timekeeper ya fita.
Ni ne na asalin.
Na to yaya za a yi?
Na ci gaba.
A'a, wai a ci gaba. To bari mu ji amsa. A'a, kai ba zan yadda ka ba da ansa ba, wannan shi wannan ya san ansa. Malam bismillah, amma ga ka kai ba hula, gashi ka sa shirt, gashi ba hula kuma. Kai malam.
Miƙa min. Rike.
Kai malam, ga mai hula ya daga hannu. Malam, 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 ba mu fatawa kaji. Yaya zan samu fatawan abun nan mara hula malam? Na'am.
Ga wannan, ga abin magana.
Ah, jiya ah, kana bi na littafi?
Na'am malam.
Kake ne baka tana mun ba. Kuma da zan fito na kalli littattafan suna gabana, na ce to ni ba wanda zan ba littafi, sai na taho da shi. Ya fi ni mantuwa. To bare ni. To kai malam, to kai ka ba da amsa kuma kana bi na bashin littafi.
Wancan bawan Allah ma yana bi na bashin littafi, amma ya daina zuwa makaranta, ba zan bashi ba. Wani ne? To sai wane ne? Kai ma ka ci kyauta wancan satin. Na'am malam. Na'am. To na'am. Yawa ku bashi. Na'am.
In mutum ya zo tadda an gama sallan magariba, ana sallan isha.
Na'am.
Zai tashi ya kawo ya yi sallan magariba, sannan ya je na sallan isha.
Ma'ana liman yana isha'i da mutane cikin jam'i, shi sai ya ja gefe ya magariba.
Ya yi magaribarsa.
To ai in liman yana sallah ba a sallah. Cewa ne ba a jam'i ko? To na ƙara muku, ba a wata sallah. In liman na sallah ba a sallah. In dai ka shigo masallaci, abi liman ko a canza masallaci. To ba wannan na kusa da kai shine na ƙarshe. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Zai shiga tare da su ne da niyyar Maghrib idan suka sallame. Ha?
An koma. Ai an koma gidan jiya.
Ha?
Zai shiga da, to in ya shiga sallar isha da niyyar magariba, to ai raka'a huɗu za a yi, shi kuma ya zai da magariba shi kenan tunda huɗu za a yi?
Zai zamna sai dai limam ya zo wajen sallama sai ya sallama.
Wai to na'am, mun samu ansa ta farko. Ansa ta farko ya ce zai bi liman. To a gaskiya kun ga kafin sati ɗaya ya dawo, kada a ji ansoshin da suke ba daidai ba a je a fara aiki da su, alhaki a kaina. A'a malam, balla su ka hana ba da ansa. Barin ba da ansa wannan, kada mu bari a ita ba da ansoshi har ansan ta zauna a cikin kwakwalen mutane, mu zo mu kasa gyarawa. Jama'a, jama'a, ittifaqan, wannan ittifaqi ne na fuqaha'u, ittifaqi ne na malamai. Idan ka zo ka tarar liman yana yin sallah, baka yi sallar da ke gabanin wannan ba, wannan ittifaqi ne ka shiga sallar liman kuma da niyyar da liman yake, ba bambanci tsakanin niyyarka da ta liman. Haka za ka shiga isha'i ka tarar yana yi ko, to sai ka zo sai ka bi shi sallar isha'i da niyyar isha'i kuma ka yi isha'i. Idan aka gama aka sallame, sai ka tashi sai ka kawo magaribar da baka yi ba. An gane? Zuwa nan wurin ittifaki ne na malamai. Za ka fara yin isha'in ka bi liman, sannan kuma idan ya sallame sai ka miƙe ka kawo magariba. Haza muttafaqun alaihi la khilafa fi. Muttafaq. Ban ce fa ijma'i ba. In na ce ijma'i, wannan wata matsala ce daban. Ittifaqi na ce, ba ijma'i ba. Shi ijma'i daban, ittifaqi daban. Wannan shine ittifaqi na malamai. Ka bi shi isha'in ya idar, ka miƙe ka yi magariba yanzu. To daga nan za a fara saɓani, daga nan saɓani zai fara. Malaminmu al-Imamu Malik da malamanmu na mazhabar Malikiya suka ce idan kai magariban ko, to sai kuma ka miƙe ka sake yin isha'i, saboda lokacinsu ɗaya da magariba, dole ka jera su. Imam Malik da ya ba da wannan fatawan, ita ce fatawan Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma. Kaji inda Imam Malik ya same ta. Dan ga wanda zai raddi wa Imam Malik ya san ko da wa yake. Eh mana, tun kafin a je ko ina, in za ka yi rashin kunya ka ɗan yi a hankali. To sai ra'ayi na biyu shine al-Imam Shafi'i. Shi ya ce idan kai magariban ka kakkaɓa riganka ka wuce. Ka fara isha'i saboda liman ne, to an lizimta maka sai ka yi isha'in nan. To tunda ko aka lizimta maka ko ba za a ce kuma karama ta ba, sai ka yi isha'in. Idan ka yi sai ka yi magariba, in ka yi magariba sai ka tafi. Shi kuma al-Imam Shafi'i shi ma ka iya bakinka, kar ka gaya mai magana, domin shi ma fatawar shi ya same ta ne wurin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Dan haka Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawi sai ya kawo waɗannan fatawowi guda biyu. Sai ya ce ga abin da Malikiya ta ce sun dogara da Ibn Umar, ga abin da Shafi'iyya suka ce sun dogara da Abdullahi bin Abbas.
Sannan ya tarjihin shi, iyaka nan kuma ya tsaya. Kuma ba wai domin Ibn Taymiyyah bai san akwai waɗansu ra'ayin ba ne. Nakan ba da wannan misalin ne akan kaina ni da nake muku magana. Bayan mun karanta Majmu'ul Fatawi, mun ga wannan wuri da Ibn Taymiyyah ya ba da wannan fatawa, ya kawo mazahib, ya kawo sahabbai. To ana nan ana nan ina ci gaba da karatu, sai na zo kan littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujalladi 14 ne. Sai na zo kan fatawan Ata cikin malaman Makka, shi ya ba da wata fatawa in contrary to this, ya ba da wannan fatawa. Ba zan faɗe ta ba dan bana son ku yi ta ba. Da na gani, ni zan ba ku misali akan kaina ne da ɗimuwa da matasa kan shiga. Da na ga wannan fatawan, sai na ɗauko ta, sai na ɗauko littafin, sai na buɗe Majmu'ul Fatawi ta Ibn Taymiyyah, sai na ɗau fensir. Yanzu in ka ɗau littafi na Majmu'ul Fatawi, za ka gani wannan rubutun na shekara 20 da wani abu baya. Sai na ɗauki fensir, sai na rubuta cewa gashi na samu a littafi kaza, Ata shi ma ya ba da fatawa kaza. Ni nan ina ta ɗoki akan cewa Ibn Taymiyyah ya kawo fatawan Ibn Abbas da al-Imam Shafi'i da Abdullahi Ibn Umar da al-Imam Malik. Ni kuma yanzu gashi na samo wata fatawa har na ɗan ƙara na yi ta'aliki wa Ibn Taymiyyah. Ina jin daɗi cewa kai, ni ma fa yanzu na samo wani abu. La'alla Ibn Taymiyyah la'alla bai gani ba ne, la'alla ya manta ne, la'alla irin dai ɗimuwan nan namu na da. Sai daga baya, tafiya te tafiya, sai na gane a ce walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba duk wani saɓani da ka karanta a Musannaf, a ainihin Mustadrak, a cikin ma'ajim, a masanid, an ce wani ya ce, idan ka tashi lissafi zaka ce wannan mas'ala akwai ra'ayi 10 a kai. Za ga magabatanmu ba sa haka. Domin ashe wa'annan saɓanin da wa'annan ra'ayoyin, ashe ba duka su ake ƙirgawa ba. Akwai wa'anda la yu'addu biha, ana aje ta ne a gefe saboda wa'insu dalilai wanda sai ilimin ka ya ƙwari zaka gane. Amma in baka kai nan ba, zaka yi ta ɗauko saɓani, kai ta ƙirgawa, ka ce wani ma ya ce a wannan masalan da akwai ra'ayi bakwai akai, ai kaza da kaza da kaza. In ka koma sai ga manyan malamai ba sa haka, saboda sun san saɓanin da za a ɗebo a lissafta, sun san wanda kawai za a ɗauki cewa wannan malamin santsi ne ya kwashe shi ya ba da wannan fatawan, batta kawai, ba sai an rubuta ta ba, za a lissafta da ita ba. Wannan kuma sai malamai suke tantance wannan. Don haka dai a cikin muƙaddiman da muke cikin littafin mu At-Targhib wa Tarhib akan janyo hankalin ɗaliban ilimi da ladubba na ɗaliban ilimi, a yau mun gama. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara Kitabut Tahara, za mu shiga tsarki da alola, sai mu ci gaba. Amma darussa 23 da muka yi duk mun yi ne akan ku ɗaliban ilimi, kowa ya shiga taitayin shi a gyara. Lokaci kuma yayi. Imam, in akwai wani magana ne? Babu komai? Na'am. To na ji kamar Malam Abdurrahman ya sanar da bayan magariba, ba za ka ƙara sanarwa bayan isha kenan, dan mu samu abin nan din ya shiga. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.